Hukuncin da take tabbatarwa ko take korewa. Da haka za mu iya jam'i tsakanin ruwayoyin. Wannan ruwayar ta ce jijiyar da ta tashi fashewa sai ta fashe ta wuya. Waccan ruwaya kuma ta nuna mana lokacin da jijiyar ta fashe shine a daren da ya addu'a ko gari bai waye ba. To kaga wannan ya nuna maka cewa Sa'adu dan Abi dan Mu'azu, kamar da dan uwansa ma Sa'adu dan Abi Waqqas shi ma haka ne, da sun yi addu'a take Allah yake karɓa. Mun sha faɗa a nan, Sa'adu dan Abi Waqqas idan ya buɗe baki zai yi addu'a, sauri ake a matse masa baki, saboda yana yin addu'ar ake ganin ta, yana yin addu'ar ake ganin ta. Wata rana wata mata maƙociyarsa, wani mutum kai maƙocinsa a gona, sai ci masa iyaka, sai masa shari kai ya ce ya ci masa iyaka. Sai Sa'adu yake cewa yanzu ni ina sahabin annabin rasa abin da zan cuce ka da shi sai iyakan gona. Yace eh, ka cuce ni. Take sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, dan abin da wannan mutumin ya faɗa ƙarya ya mun, ya Allah ka makantar da shi yanzu, kuma ka jefa shi a rijiyar gonarsa, kuma ka kashe shi yanzu. Mutumin bai motsa ba, a take kawai idonsa ya ɗauke. Garin dubi-dubi akwai rijiya a gonar, ya faɗa, kuma ba a fito da shi da rai ba, ya mutu. To maza Allah ya faɗa daman da yawa a cikin mutane akwai mutanen da kake ganin kamar ba su da kima, amma suna cewa Allah yi, Allah yake yi. To amma ku gane irin waɗannan fa a cikin sahabbai ba su da iyaka, ba su da iyaka. Idan kana so ka je cikin Riyadu Salihina, babun karamatul auliya, karamomin waliyai, zaka ga inda Imamu Nawawi ya ta kawo hadisan sahabbai, wannan yayi addu'a take Allah ya amsa, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza cikin tabi'ai. Amma a cikin su babu wanda ya buɗe kamfanin addu'a.
Ya ba da lada.
Babu. Kuma a cikin su babu wanda ya kirkiri ɗariƙa saboda yana amsa, yana addu'a ana amsa. Ya zo yana da sabon wurdi nasa daban, zikiri nasa daban, salati nasa daban. Babu wanda ya wannan. Sannan babu wanda aka ce yana da kumfa ya kunu saboda yana addu'a ana amsa. To kaga wannan zai nuna maka waɗanda suke yin irin wannan a yau da da'awar cewa wai shehunan su in sun yi addu'a ne ana karɓa, shi yasa to wannan ya nuna ƙarya ne. Ai duk karamar su ba su kai sahabbai ba. Yanzu wannan hadisi ne yake gaya mana, kai ko shehun ka tatsuniya ce ba sanadi da ka kawai, wani abin da ƴan uwanka ma in suka ja gefe ta suke kai da Allah ku rabu da mu, wannan ƙarya ne. Yanzu wannan mai ta malmatin ya lokacin sa ne ko wannan mai ta malmatin, wallahi wani ɗan Tijjaniya fa na tura masa wani abin da ya yi, amma wallahi amsar da ya bani ya ce kai malam rabu da ni da waɗannan saɓa, rabu da ni da wannan saɓa. Ai kai wannan ko shakka babu shiriri ta ce da sabo. Ka ce wai duk ɗan Tijjaniya zunubi ba matsala ba ne in dai zai rinka tuna Shehu Tijjani da awa ɗaya, da matar da ya aura, da wacce ya saka, da wacce zai aura, da wacce da wacce da wacce da wacce, duk ɗan aljanna ne kawai saboda ba sa, in dai ba sa kin Shehu Tijjani. Amma ko suna zagin Allah ba matsala ba ne kenan. To kaga wannan ai bai kama da hankali ba. To da haka wannan zai nuna maka shiriyar sahabbai da kuma ɓata irin na 'yan baya. To sannan ka sani ya ɗan uwa, yin abin da ya saba wa al'ada ba shi ne fa karama ba. Domin yin abin da ya saba wa al'ada matsafa ma suna iya yi. Yanzu boka sai abin da limamin unguwarku ba zai iya ba, ko ba haka ba? To wannan yana nuna boka ya fi liman karama? Boka sai abin da Alaramma ba zai iya ba, yana nuna boka ya fi Alaramma karama? Ita karama ta Allah da annabi, karama ta gaskiya, tsoron Allah da imani shine ƙololuwar karama. Duk wani abin da ba ita ba wanda ya biyo baya, to ribar kafa ce kura ta taka kwaɗo, amma ba shine asali ba. In dai ka zama mumini, ka zama mai tsoron Allah, to Allah zai iya gudanar da wani abin ban mamaki a hannunka, amma wannan ba shine girman ba, domin wannan boka ma na iya yi. Girman shine wannan imanin da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, in awliya'uhu illa almuttaqun, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu. Ba inda Allah yake waliyai su ne waɗanda suke tashi sama akan iska, ba inda Allah ya faɗi wannan, saboda bokaye ma suna iya wannan.
Ba inda Allah ya ce waliyai su ne masu taka ruwa, boka ma na iya wannan. Ba inda Allah ya ce waliyi shine wanda zai shiga ta bakin jaki ya fito ta duburarsa. Dole na kogo ma suna wannan, masu wasa da maciji. Wannan ba shine asalin karama ba. Asalin karama shine tsayawa imani da aiki na ƙwarai. Ba karama da ɗan adam zai samu sama da wannan imani da bin Allah. To idan Allah ya ga dama sai ya maka wancan, in bai ga dama ba kuma ba zai maka wancan ba. Amma tare da haka kuma karama ka ta tabbata, domin ka kasance mai imani, ka kasance mai tsoron Allah. Shi yasa idan za ka irga sahabbai waɗanda suka yi wani abin ban mamaki ba su da yawa akan wanda ba su yi ba, to yana nuna kaɗai waɗanda suka yi su ne waliyai, wancan ba waliyai ba ne. Yanzu wannan Sa'adun duk da addu'ar da ya Allah ya karɓa take nan, bai kai Abubakar daraja ba, bai kai Umar daraja ba, bai kai Usman daraja ba, bai kai Ali ba, kai bai kai asharatul mubashirin bil janna ba, dan baya cikin su. Kai yaran muhajirun waɗanda aka yi hijira da su a goye sun fi shi, saboda a darajar musulunci muhajiri ya fi mai ansari, shi ansar ne. To shikenan shi tun da ya yi addu'a nan take an amsa masa, shikenan waɗanda su ba su yi ba ya fi su? Ba haka ba ne ba. Da haka mu dawo cikin hayyacinmu da tunaninmu. Rikicewar al'amura suke sa ka kasa gane daidai da ba daidai ba, komai ya koma upside down. Yanzu an ɗauka cewa walittaka dole sai kai ɗan ɗariƙa ne, haka suke nunawa. Na akwai ɗan ɗariƙar da ya ce da Ja'far ɗan ɗariƙa ne wallahi da wali ne. Matsalar kawai saboda ba ɗan, to kaga wanda ya zama sakarcin banza. Wai irin karamcin da ya ga Allah yau Malam Jafar na mutuwa, ya mutu a sallar asuba liman a sujjada a ranar Juma'a, duk waɗannan karamomin da Allah ya tara masa, to matsalar kawai dan ba ɗan ɗariƙa ba ne shi yasa bai zama wali ba. Ya san da yawa daga cikin waliyansu ba su samu wannan darajar ba, da yawa ba su same ta ba. Ta ƙala rawi ya ce Allah ya sa a kai ka Faransa can ka mutu a zabgo ka a akwati. Ce a zabgo kafiri a akwati. Ta Allah ya kyauta. So kaga dai an canja wa Allah manufofinsa. Manufar Allah ta walittaka imani da tsoron Allah kawai shine wali. Duk mai imani, duk mai tsoron Allah wali ne, ko ya hau ruwa ko bai hau ba, ko ya taka iska ko bai taka ba, ko ya yi addu'a take an amsa ko bai yi an amsa ba. Domin ita amsa addu'a kuma ganin damar Allah ne, a lokacin da ya ga dama sai ya amsa. Duk da abin da wannan Sa'adu ya yi a cikin dare ya yi addu'a Allah ya karɓa masa, amma akwai sahabban da suke, akwai annabin da ya yi addu'a shekara 40 Allah bai karɓa ba, sai da 40 ta cika sannan ya karɓa. Kaga wannan bai kai shi ba kuma duk da haka. Da haka ya kamata mu rinka fahimtar manufofin Allah. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Kuma yanzu duk takamar da kake yi da jin kai shehun ne kai kaza, ga zabgegen tarbinka a wuya, sai kai addu'a Allah ya ki karɓa, wani gidiyon yayi kuma Allah ya karɓa. Ina ruwan Allah? Amma aqidar mu ta musulunci ba ta nuna wannan kafirin ya fi ka. In kai ka ce za ka yi hisabi da wannan, wannan shine ma'auni, to ai ya nuna wannan kafirin ya fi ka. Amma ba haka ba ne ba. Shi yasa malaman musulunci suka ce idan ana fari a gari za a fita roƙon ruwa kuma akwai kafirai akwai musulmi, to kar a bari a raba, a fita rana ɗaya, a fita rana ɗaya. Kar a ce kiristoci su yi tasu ranar Asabar, musulmi su yi tasu ranar Juma'a, za a samu matsala. In Allah ya ga dama ku duk masallatan Juma'a sai ku yi addu'a ya ƙi ruwan, sai ranar da fastoci suke yi sai a yi ruwan. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Akan wannan sai a ce su ne akan gaskiya? To saboda shi Allah ka gane aikinsa, ka bi shi ya talauta ka, ka bi shi ya jarabce ka da rashin lafiya, ka ce babu shi ya baka kuɗi. Allah kenan. Da haka baka gwada ayyukan duniya da cewa shine Allah yake son mutum ko ba. Shine Allah yake da kafirai, ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari lahum fil khairat bal la yash'urun. Wai dan sun ga mun ba su kuɗi mun yi kaza yana nufin su muke so? A'a. Manzo Allah ce da duniyan nan ta kai fuka-fukin sauro kima da daraja a wajen Allah, ba zai ba kafiri daidai da makwarwa ɗaya na ruwa ba. Amma saboda bai damu da ita ba, kamar kai ne ka ɗauko ruɓaɓɓen abinci ka zubar a bola, ka damu da waye zai ɗiba? Kowa ma ya ɗiba mana, kai dai ba ka yadda ƙwallon mangwaro ba ka huta da ƙuda. To Ubangiji duniya a wajensa kamar ruɓaɓɓen abinci ne a wajen ɗayan mu.
Banza ce, da haka duk wanda ya ga dama ya ɗiba, a shara take. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, saboda duniyar bata ɗana shi da ƙasa ba. Amma abu ɗaya ne mai kima mai daraja Allah baya ba da shi sai ga wanda yake so, shine addini. Allah baya baiwar imani, baya baiwar addini sai ga wanda yake so. To da haka ya kamata mu kula da wannan ƙwarai da gaske. To da haka dai Sa'adu dan Mu'azu yayi addu'a a cikin daren, Allah madaukin sarki ya karɓa masa wannan addu'a din. Falam yaruhum, Aisha ta ce ba su yi aune ba sahabbai da suke wajen rumfarsa, shi kun ga a cikin masallaci aka yi masa ɗan rumfa yake jinya, ba su yi aune ba. Wa fil masjidi khaymatun, kuma a cikin masallaci akwai wata rumfa min Bani Gifarin, ta 'yan kabilar Bani Gifar, kabilar su Abu Zarr Gifar. Illa damu yasilu ilaihim, kawai sai suka ga jini yana ta kwararowa kamar an yanka dabba daga rumfar Sa'adu dan Abi Waqqas. Sai suka san to an samu matsala, mara lafiya ne a cikin rumfa yana kwance yana jinya, kuma jinyar tasa akwai ciwuka, kawai sai kaga jini yana bulbulowa ta ƙasar rumfar, ai kasa akwai matsala. Da haka Nana Aisha ta ce sauran sahabbai da suke masallaci ba su yi aune ba, kawai sai suka ga jini yana ta bulbulowa kamar an yanka wata babbar dabba yana fitowa daga rumfar Sa'adu dan Abi Waqqas. Faqalu, sai suka ce ya ahlal khayma, ya ku mutanen cikin rumfa, ma hadha allazi atina min qibalikum, me abin da yake zuwa mana ta ɓangaren ku, me yake faruwa ne? Fa idza sa'adun yaghzu jurhuhu daman, sai ga ashe Sa'adu ne jininsa yake ta furzar da mikinsa yake ta furzar da jini. Famata minha radiyallahu anhu, a wannan ciwo a wannan dare ya mutu bai kai safiya ba, ma'ana Allah ya amshi addu'arsa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu marja'in Nabi sallallahu alaihi wasallama min al-ahzabi. Babun man lazimahu amrun fadakala alaihi amrun akhar. Babun da yake bayani akan mutumin da wani abu ya luzumce shi kuma daga baya sai wani ya sake afko masa. An gane ko? Ma'ana kana cikin wani hali sai kuma wani halin ya sake samun ka. Hadisi mai lamba ta 1158, hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallama lana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mu lamma raja'a min al-ahzabi, bayan da ya dawo daga yaƙin Ahzab, sai ce la yusalliyanna ahadun ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya yadda ya sallar la'asar sai a unguwar Yahudawan Banu Quraiza. Shine bayan Jibril ya zo ya ce masa au yanzu kai ka cire maka, ka sauke, ka cire kayan fada, ka aje makami ne. Bayan annabi yayi wanka kenan, kamar da ruwayar baya ta nuna mana. Sai annabi ya ce eh mana. Sai ya ce to ni ban cire nawa ba. Ya ce to me ya faru? Sai nuna masa Banu Quraiza, ya ce can za a tafi kuma yanzu. To shine sai annabi ya fito ya tadda sahabbai, shi ma sai ya ce da su duk wanda daga cikin ku yayi imani da Allah da manzon Allah da ranar lahira, to kar ya yarda la'asar ta masa sai ya je Banu Quraiza. To kaga wannan ya nuna mana cewa abin ya faru ne bayan azhar ko? Da haka yanzu kada a bari la'asar ta yi kuma sai an je. To kaga ana cikin wani yanayi kuma wani yanayi ya afko. Su sahabbai suna tsammanin sun gama yaƙi yanzu sai hutu, sai kuma Allah ya nuna ba a gama yaƙi ba da sauran rina aka ba, a ɗora daga inda aka tsaya. Ibn Umar ya ce fa adraka ba'dhum al-asra fi tariqi, sai wasu daga cikin su suka riski sallar la'asar akan hanya, ma'ana ana tafiya ba a isa unguwar Banu Quraiza ba sai la'asar ɗin ta yi. Fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce la nusalli hatta na'tiyaha, ba za mu yi sallar ba sai mun isa unguwar, saboda annabi ya ce kar mu sallah sai mun isa. Wa qala ba'dhum, wasu kuma sai suka ce bal nusalli, a'a mu tsaya mu sallar mu, amma da mun idar da sallar ba ɓata lokaci mu ci gaba da tafiya har mu isa. Saboda me suka ce lam yurad minna zalika, annabi da ya ce kar mu sallah ba yana nufin in sallar ta riske mu kan mu ba, abin da yake nufi dai mu sauri mu je. Kamar kai ne yanzu ka ce da mutum kada gari ya waye maka sai a Zaria, to hakan ba yana nufin kuma in yana tafiya lokacin sallah yayi kar ya tsaya ya sallah ba, a'a kawai kalma ce da take nuna da yayi dai gaggawa ya maza maza.
To suka ce haka annabi yake nufi, mu yi gaggawa mu je. Duk da yayi amfani da lafazin da ke nuna kar mu sallah, ba yana nufin in sallar ta riske mu kan mu ba, a'a, kar mu bari in so samu ne lokacin sallah ya riske mu ba a can ba, amma in ya riske mu fa mu tsaya mu yi. Wannan shi ya nuna maka tun zamanin annabi yana da rai ana saɓani a matsalar ilimi. Sahabbai sukan yi saɓani a matsalar ilimi, wancan ya fahimci kaza, wancan ya fahimci kaza, kuma annabi ya zo ya musu hukunci. Idan abu ne wanda wani ya fi gaskiya, annabi ya tabbatarwa da mai
Gaskiyarsa, mai kuskure ma kuma a ce a kai kuma a nan ka
kuskure. Idan kuma abu ne wanda yana da faɗi, kowa ya yi daidai, sai annabi ya tabbatar da kowa. An gane ko? Kamar a nan da waɗanda suka ƙi yin sallar sai da suka je, da waɗanda suka tsaya suka yi sallar daga baya suka isa, duk annabi bai aibata kowa ba. Shine malaman fiqh suka ce ashe wannan yana nuna gaskiya a wani lokaci tana reshe. Kai ma abin da kake daidai ne, ni ma nawan daidai ne, shikenan. An gane ko? Amma akwai inda gaskiya ba ta reshe, kaifi ɗaya ce. Fama za ba'da al-haqqi illa baran. Akwai inda gaskiya ba ta reshe, amma akwai inda gaskiya take reshe. Na kama daidai ne, na kama daidai ne, na kama mai kyau ne, sai dai naka yafi kyau, shikenan. To a irin wannan matsala in an samu, musulmi bai kamata ya tada jijiyar wuya ba. Inda gaskiya ta yi reshe, to a bar kowa ya hau reshen da ya ga dama. An gane ko? Amma inda gaskiya ba ta yi reshe ba, to dole ne a tafi ɗoɗar. To irin waɗannan matsalolin shine da yawa wasu ba sa iya ganewa. In dai malami masanin ilimi kaga ya tada jijiya akan mas'ala, to mas'ala ce wacce ba ta reshe, gaskiya a ita ba ta reshe, kaifi ɗaya ce. In kuma kaga malamai sun kyala abu, wancan yana yi ba a masa faɗa ba, wancan yana yi ba a masa faɗa ba, to abu ne wanda yana iya reshe. Su ne abin da ake kira da a ilimin fiqhu masailul ijtihadiyya ko masailul ijtihad, masailul furu', mas'aloli na ijtihadi. Shine irin sabanin Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Ahmad da Shafi'i. A irin wannan sabanin ba laifi, ba shine irin sabanin sunna da shi'a ba, a wannan saɓani ne na asali. Ba shine irin sabanin Ahlus sunna da sabanin ɗariƙun sufaye ba akan abin da ya shafi aƙida, ba irin wannan sabanin ba ne. Domin yanzu idan mas'ala ce ta fiqhu, kai aiki da fatawar Imam Malik daidai ne, kai aiki da fatawar Imam Abu Hanifa daidai ne, sai dai wani tafi wani, wacce tafi hujja ita tafi ne ƙarfi. To amma mas'ala ta a ce Allah ɗaya ne, wani kuma ya ce a Allah da yawa, a wannan ba irin waccan bace. Mas'ala ta a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, wani ya ce a'a, za a iya samun shari'a ta zo bayan ta annabi, za a iya samun wasu hukunce-hukunce su zo bayan annabi ya bar duniya, bayan al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. To wannan ba irin wancan sabanin ba ne, ya kamata mu gane. Wannan sabanin yana warware kalmar shahadar mutum in bai sani ba. Domin bayan annabi ya bar duniya ba wanda kuma za a sake wa wahayi, wahayi ba zai sake sauka ga wani ba, shari'a ta riga ta cika. Da haka ka ce ga wani abu na shari'a an samu bayan annabi ya bar duniya, ko ka ce shi annabin ne ya zo ya kawo wani shehi, wannan ƙarya ne. Duk wanda ya imani da wannan ya warware imaninsa, domin ya yarda da samuwar shari'a bayan musulunci, wahayi bayan annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika, bayan manzo Allah ya bar duniya. Kamar yana musu ne da cewa manzo Allah shine cikamakin annabawa, yana jin har yanzu za a iya samun wani annabi, ko da bai kira shi da sunan annabi ba ƙarara, da duk sunan ma da zai kira shi, ya ce a wali ne, karama ce, kuɗubi ne, gausi ne, ko ma dai menene. A fakaice annabta ce ake so a nuna akwai har yanzu bayan tawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka dai wannan shine abin da ake kira da masailul ijtihadiyya, masailul furu'a qabila lil ijtihad. Mas'alar da ana iya ijtihadi, zaka iya cewa zan iya cewa, amma akwai mas'alar da ba a wannan a cikinta, ba ta karɓar reshe, kaifi ɗaya ce. To shine a nan Abdullahi dan Umar ya ce wasu suka ce lam yurad minna zalika, annabi ba yana nufin in sallah ta riske mu karmi ba, abin da yake nufi dai mu sauri. Fa zukira lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Umar ya ce daga baya sai aka gaya wa annabi ga abin da ya faru a hanya, ga sabanin da sahabbai suka yi.
Ibn Umar ya ce falam yu'annif wahidan minhum, annabi bai yi wa wani daga cikin su faɗa ba, bai aibata wani daga cikin sahabbai ba, ma'ana ya nuna duk abin da suka yi daidai ne. To shi yasa a mazahib na fiqh in ka bi Malikiya ba kai kuskure ba, Shafi'iyya ba kai kuskure ba, Hanafiya ba kai kuskure ba, Hanabila ba kai kuskure ba. Kai dai abin da ya kamata ka lura da shi shine hujjar kowa, ba wai sunan ba. Ka ce ni ba Malike ne, da ka duk abin da ya zo daga Imam Malik shi zan yi saboda sunansa Imam Malik, to wannan kuma jahilci ne. Ko ni ba Hanafe ne, duk abin da ya zo daga Imam Abu Hanifa da shi zan yi aiki saboda kawai Imam Abu Hanifa nake so, wannan kuskure ne. A'a, ka rinka bibiyar hujjojinsu. Yau idan ka ci karo a mas'ala, hujjar Imam Malik ta fi ƙarfi, ka yi riko da ita, ba dan Imam Malik ba sai dan ƙarfin ne hujja. A nan kuma in ka samu hujjar Imam Abu Hanifa ta fi ƙarfi, ka bi ta, ba dan Imam Abu Hanifa ba sai dan ƙarfin hujja. To in ka bauta wa Allah da haka shine za ka kai ga gaci. Ya zama hujjar kake bi ba mutanen ba. Daidai da faɗin Allah, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na hujja da dalilai, Qur'ani, sunna. Kar ku bi wasu masoya ku bar Qur'ani, ku bi wasu masoya ku bar sunnar Annabi. In kun yi haka kun yi asara. Shi yasa za mu ga duk su shugabannin mazhabobi, musamman waɗannan guda hudun da ma wasunsu, haka suke faɗa wa mabiyansu: duk inda kaga hadisi ya inganta kuma fatawata ta saba masa, ka bar fatawata kai riko da me? Hadisi. Idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta to ni ma shine mazhabata. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu salatul khawf, babu salatu talibi wal matlubi rakiban wa ima'an. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.